Shi shugaban INEC na yanzu shi ya cancanta a fara tsigewa a cikin wanda suka cancanta a tsige a Najeriya. Saraka abinda wayannan jagorori na ƙungiyar musulmai suke ƙoƙarin yi na yunkurin a tuɓe wannan shugaban INEC ɗin, muna goyon baya a cire shi. In kuna neman ƙuri'an mu, ku cire shi. Yawa, in ba haka ba shi ne kada jam'iyyar APC a sama. Wannan shine dan zamu yaƙe ku da iya abin da muka yaƙa, dan ya gwada mana baya ƙaunan musulmai, kuma musulmai ba sa cikin ransa. Ya yi yunkuri ne ya tada fitina ma a Najeriya. Dalili, saboda Kiristocin Najeriya ba dukkansu ne suke da mummunan fahimta tsakaninsu da musulmai ba, amma ya dagula komi, ya haddasa fitina, ya haifar da gaba wa 'yan ƙasa. Kuma a ce a gwamnatin da ake kallanta demokrasin kafirci, da ake bada dama na a saurari mutane kafin a ji menene abin da suke so, kuma an ce muku ga illan nan a jikinku yana nan tare da ku, kuma a ɗauko mukami a bashi, wannan shine zai iya tsare mana wato ainihin ƙuri'unmu? Ta ina za mu aminta da shi, alhalin ya gwada tsanansa a fili na bayi kaunan musulman Najeriya? Suwa suka kawo Muslim Muslim ticket? Musulmai ne. Kuma ya gwada baya kaunan mu, kuma mun gaya muku ku cire shi, kuma izuwa yanzu ba ku cire shi ba. Me kuke nema? To idan kuna neman ƙuri'an 'yan Najeriya, in kuna neman ƙuri'an musulmai 'yan arewa 'yan Najeriya, ku cire wannan shugaban INEC din. Saboda ya gwada baya kaunan 'yan Najeriya. Ya gwada baya kaunan 'yan Najeriya. Ka san akwai wasu cikin Kiristoci da suka fara yada wani mental conquest akan wannan matsala. Sai suke cewa ai musulmai da sauran malamai sun tayar da magana ne domin suna ƙoƙarin su tunkuɗe shi a matsayinsa na Kirista. Wannan ƙarya ne. Wannan ƙarya ne. Idan da muna addressing ɗinsa a matsayinsa na Kirista ne, Christopher Musa musulmi ne? Da aka cire, wa aka cire aka bashi? Wa aka cire aka bashi? Musulmi aka cire, ɗan arewa, ɗan nan Jigawa. Aka kuma ɗauka aka ba wa wane? Wa Krista Christopher Musa. Akwai musulmin da ya yi ko kuma ƙungiyar musulmai sun fito sun ce ba haka ba? Ba muna magana ba ne akan maganar musulunci ko kuma wani magana abin nan ba, a'a, ko maganar tribalism ba. Muna magana ne akan makoman arewacinmu. Muna magana ne a matsayinmu na musulmai waɗanda da ƙuri'unmu aka kawo kujerar Muslim Muslim ticket. Saboda haka shugaban INEC ya gwada baya ƙaunar mu, mu ma ba ma ƙaunansa. Baya son mu, ba ma son sa. Ya tsane mu, mun tsane shi. Saboda haka ku cire shi. Shine kawai, ku cire shi. Ba wani gyaran murya da dai mana, ba wani gyaran fuska da dai mana. Yawa, ya riga ya gwada mana kiyayyansa a fili, baya son yan arewa, baya son matasan arewa, baya son musulman arewa, kuma ba ma son sa. Shine kawai. Wannan shine saƙon. Saboda haka idan jam'iyyar APC tana buƙatan ƙuri'un musulman arewacin Najeriya, ta kauda wannan shugaban INEC din. Magana ta gaskiya kenan. Ya gwada baya son mu, to kusan ba ma son shi. In ba haka ba kuma, to ƙuri'an mu na nan. Shine ba sai an zaɓi ba, in ce sai an zaɓi jam'iyyar ku tukunna kafin tukunna ya iya muddawan. To magani yayi magani insha Allah ta'ala. Saboda haka in kuna neman zaman lafiya, in kuna neman zaman lafiya akan harkan siyasar ku, in kuna neman zaman lafiya akan siyasar ku, ku cire shugaban INEC na yanzu. Ku cire shi kawai, ku cire shi. Ba wani daɗin bakin da zai iya mana mu yarda da shi. Ya gwada baya ƙaunan musulman Najeriya, baya ƙaunan arewacin Najeriya, ba ma ƙaunan sa mu ma. Wannan shine gaskiyar magana. Saboda haka ya kamata Kiristocin arewa su san ina yake musu zafi. Ba muna magana bane akan matsayin mu na musulmai kan abin da ya mana, a muna magana ne ma akan tsarin ƙasan da waɗanda suke rayuwa akan ƙasar da ƙiyayyar da ya gwada kai tsaye wa musulmai 'yan ƙasa. Wannan shine gaskiyar magana kawai. Saboda haka malaman da suka yunkura suke ta ƙoƙari akan sai an cire shi, ku ci gaba. Allah maɗaukakin sarki ya baku nasara. Saboda shiru shi ya halaka Najeriya. Ko da yaushe muna faɗa, shiru ba zai fishe mu ba. Dole mu yi magana a inda ya cancanta a yi magana. In azzalumi yayi zalunci, a ce shi azzalumi ne. Munafiki yayi munafurci, a ce shi munafiki ne. Mahassadi yayi hasada, a ce shi mahassadi ne. Me matsalar? Ya gyara. Shine kawai. Allah ya sa mu gane. Wannan kenan. Saboda haka malam yake cewa ma baqa'il imani fil qalbi, kana iya samun sa munafiki ne, amma akwai ragowan imani a cikin zuciyarsa.
Wa hadha la yukhruj min al-milla, wannan ba ya cire shi a musulunci, lakinnahu wasilatun ila dhalik, sai dai zai iya kai shi hanya zuwa ga fita a musulunci, ya zamo cikakken munafiki. Sai kaga musulmi ne ya zo amma yana kare mene? Yana kare manufofi na arna, yana kare manufofi ta America, yana gwada daidai ne za ta zo ta yi wa Najeriya. Me za ta yi wa Najeriya? Me za ta yi sojojin America? Me za su yi a Najeriya? Me za su yi? Me za su yi? Wai matsalan tsaron Najeriya, ita Najeriya ta san yadda za ta yi ta magance abinta. Siyasa suka mai da abun, an mai da jinin al'umma ya koma hanyar neman kuɗi, shine kawai. Amma ba dun haka ba, me Abacha ya faɗa? Ya ce duk wani harkan tsaro na ɓarna a cikin ƙasa, idan ta kai 24 hours, ya ce ba a magance ta bai ce da hannun ma, ya ce da masaniyan gwamnati a ciki. Haka ya faɗa. Saboda yadda wato ainihin Najeriya take da ƙarfi na sojojin ƙasa, Allah sun fi ƙarfin a musu wannan dabarun yaƙi da sojojin ƙasar Najeriya suke da shi, sun fi ƙarfin waɗannan ƴan kuci ba mu a cewa su za su taka musu burki. Ba a ga daman shelin ɗinsu ba ne kawai. Wannan shine. Saboda haka a sake wa sojojin Najeriya mara su yi aiki, shine kawai. Amma maganar sojan Amerika ya zo yi me? Wai ya zo yi me? Wai za su zo su kare hakkin Kiristoci a daidai lokacin da suka hana Kiristocin bizan tafiya ƙasarsu. A nan Najeriya fa yanzu kana neman bizan Amerika sai bi shiqqil anfus za ka samu. Da haka kuma da mu musulman arewa da Kiristoci, wa yafi wani yawan zuwa Amerika? To an hana su, kuma an ce wa za a zo a kare muradin ku, kuma ana son ku. In ana son ku, a bar ku ku je ƙasan mana. Malam Bafulatani ya ce wala hore shine malam, ba hankali, ba hankali, ba hankali a cikin wannan, ba tunani kwata-kwata shine. Saboda haka Najeriya tana da ƙarfin da za ta iya kawar da duk wani harka na wato ainihin matsalan tsaro a cikinta. Allah, tana da ƙarfin da za ta iya kawarwa, amma lokaci ne kawai aka ɗauka ake wasoso da jinin al'umma. Saboda ya kamata a ɗauki mataki akan wannan, a magance wannan matsalan kawai. Allah ya sa mu wanye lafiya. Malam ya ce wa sahibuhu yakunu fihi imanun wa nifaqun. Wanda ya samu wannan matsalan, to zaka samu yakunu fihi imanun, a zuciyarsa akwai imani, wa nifaqun, kuma zai kasance a zuciyarsa akwai munafurci. Kenan kana iya samun mutum malami ne, a zuciyarsa akwai imani amma kuma akwai munafurci. Wannan ba sabon abu ba ne, ba sabon abu ba ne wannan kenan. Wa idza kasura sara bi sababihi munafiqan khalisan. In yayi yawa, ya ci gaba, ya ci gaba, to sai ya zamo munafikan, cikakken munafiki, jan munafiki, khalisan, gangariya, ba photocopy ba. والدليل عليه قوله صلى الله عليه وسلم. Dalili aka haka shine faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce arba'un man kunna fihi, abubuwa guda huɗu wanda ya kasance a cikin su, kana munafiqan khalisan, to ya kasance munafiki ne shi gangariya, ba photocopy ba, asalin ba miss. Ga sunan. Na farko, wa man kanat fihi khaslatun minhunna. Manzo ce duk wanda yake da wani ɗabi'a daga cikin waɗannan ɗabi'un, kanat fihi khaslatun minan nifaq, yana da wani ɗabi'a na munafurci, hatta ya da ha sai ya bari, har sai ka bari. Akwai wanda zaka samu duka hudun Allah ya jarabce shi, shedan ya masa fitsari aka duka ya kwashe su, Allah ya shirye shi. Akwai wanda zaka same shi yana da biyu, akwai mai uku, akwai mai ɗaya. Eh, to daga ciki abu na farko sai malam ya ce idza atumina khana, idan aka aminta da shi sai ya ha'ince ka. Sai kun kulla amana sai ya ha'ince ka. Amana ta kasuwanci, amana ta ajiyan kuɗi, amana na magana ma sai ya ha'ince ka. Ne iza atumina khana, in ka aminta da shi sai ya ha'ince ka. Wa idza haddatha kadhaba, idan ya tashi zai yi magana, to shi bai iya yin magana ɗaya biyu ne face sai yayi ƙarya. Kuma duk duniya fa tana kallo, ta tabbatar da ƙarya yake yi, amma zai yi. Wallahi jarabawa ne. Saboda haka duk duniya za su fahimci fa ƙarya ne, ƙarya ne, kowa ya san ƙarya ne, amma kuma zai yadda zai yi. Yawa, in kai magana sai ya dawo sai ya yi wanke-wanke. Allah ya kyauta.
To Allah ya samu dace. Wayannan ɗabi'un munanan ɗabi'u ne na cin amana. Munanan ɗabi'u ne na cin amana. Iza haddatha kadhaba, in mutum yayi magana zai yi ƙarya. Wa iza ahada gadara, idan kuka yi alkawari da shi sai ya yaudare ka.